Dama cewa babban matsalar wannan ƙasan ba wai kai tsaye ba ne matsalar shugabanni zalla ba ne. Kamar yadda muka sha faɗi a bidiyon da ya gabata wanda na sai kwanakin baya, akwai haɗin kai da kuma sa hannu wasu mugayen daga cikin talakawa. Yanzu al'umma, wannan bidiyon da na danna muku yanzu, ya kamata kowa ya zauna ya natsu ya fahimce shi da kyau da kyau da idon basira, saboda ya fahimta abin da take ɗauke da shi. Abun al'ajabi, wai maƙoci ne yake ba da kuɗi a kashe maƙocinsa, wai saboda suna sana'a waje ɗaya, ɗayan ya fi ɗayan kwastoma, shi yasa abin yake damunsa, shi yasa aika ja kashe shi. Dan Allah a nutsu da kyau a kalli bidiyon.
Mutanen su biyu sun shiga komar jami'ar 'yan sanda ne bisa zargin su da yunƙurin hayar wani da aka bayyana tsohon soja ne ya kashe wani matashi da ke kasuwanci a babban kasuwan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke Kaduna. Musa Umar, wanda shine ya ba da ƙaramar bindiga domin a kashe makwabcinsa a kasuwar ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya bayyana mana dalilinsa na yin hakan.
Akwai wani makwabci na wanda muke kasuwanci wuri ɗaya da shi haka, to sai muke ɗan samun 'yan matsaloli haka ta yanayin harkoki na kasuwa da sauransu. To shine sai na zo ni wajen abokina Yusuf ɗin na Hayin Rigasa, nake gaya masa cewa to na ɗan samu matsala haka a kasuwa ta, wace shawara ya zai bani? Sai ya ce eh, ai wannan abu ne wanda yana da wani wanda zai sa ma wani aiki ne a kawar da shi kawai. Na ce to ya ke ganin za a yi? Sai ce ai a kawar da shi kawai. Na ce to ni ban da wani wanda na sani ko kuma wanda nake da alaka da shi mai irin wannan abin da yake a kashe shi.
Yusuf Umar, mai sana'ar kemis a unguwar Rigasa, wanda shi ne ya samu wanda zai yi kisan, shi ma ya bayyana mana dalilin shi na aikata hakan.
Batun cewa na ba shawara, ba yadda za a yi mutum baligi mai hankali ya cewa an yi forcing ɗin shi an ba shawara domin ya yi wani abu mara kyau. Sai ya ce masa to ni gaskiya ban san yadda za a yi ba, amma akwai wani Ismail, tsohon soja ne, zan haɗa ka da shi, don haka sai duk abin da kai da shi. Sai na kira Ismail, na nemi nambansa, na kira shi. Da ya zo shi guri na, sai na haɗa su, suka gama abin da za su yi, sai ya shigo cikin shagona, sai ɗan juya ba haka, sai ya sa hannu a jihu, sai ya ciro wasu 'yan kuɗi, sai ya fita, sai ya bai ma Ismail. Da na fito sai ya ce yana son gani na. Sun yi da Ismail cewa yana da wata 'yar bindiga a gida, zai ɗauko ta ƙarfe 11 na rana ya kawo mun ajiye masa, in Ismail ya zo zai karɓa a gurina. Da ya kawo mun bindiga na karɓa.
Wacce za a aiki da ita?
Eh, wurin kashe baban gida.
DSP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna, ya yi mana ƙarin bayani a game da yadda suka sami nasarar kama mutanen biyu.
Wayannan bayan Allah, wannan wato mai suna Yusuf Umar da kuma Musa Umar, 'yan kasuwa ne wanda suke kasuwanci a nan a kasuwa ta Central Market da ke nan Kaduna. Kamar shi Musa Umar ya daɗe yana harkar kasuwanci wanda ta danganci a sai da kayan mata, kwalliyar mata da sauransu. To bayan kammala bincike, insha Allahu, kamar yadda kuke ganin bayan Allah nan, za mu gurfanar da su a gaban kotu domin su fuskanci hukunci daidai da abin da suka aikata.
Musa Yusuf, mazaunin unguwar Dosa a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, ya ba da aikin kashe makwabcin nasa ne a kasuwa saboda ya kwashe mishi kwastomomi, ya kuma umarci makashin da cewa da zarar ya kashe makwabcin nasa mai suna Babangida Kabiru, ya ɗauki mashin ɗinsa, wayarsa kuma ya ɗauka ya yi amfani da ita. Ƙarshen rahoton kenan.
To wannan kenan, tun da yanzu wannan abin da ya faru da waɗannan kenan. To sai kuma abu na biyu wanda ya kamata al'umma su ƙara natsuwa da kyau su lura, wanda muke cewa su shugabanni duk abin da shafi laifukan da suka aikata a bayyane ana ganin su, kuma ana ji, ana tsine musu, ana duk abu na faɗi. To akwai wasu mugayen talakawa wanda su kuma suke aikata abin da su kuma ba a ganin su, kuma ba a san da su ba. Ta yaya za ku yi da waɗannan kuma a cikin mu suke rayuwa? Yanzu ku kalli wannan bidiyon shi kuma, wanda gashi nan ana ji ana gani, kifi ne da ransa malam ake buɗe masa baki ana saka masa laya da suna neman wani abun duniya. Wannan ba shirka ba ne? Duk mutum da ya mutu a wannan hanyar, kai kana tunanin kai tsaye zai shiga cikin rahama ne kai tsaye? Wannan ai shirka ne a zahiri. Kuma wai mutum ya fito ya dinga tsine mu shugabanni a ko ina suke, a ko ina suke. To ya kamata wallahi mu nutsu mu hankalta da kyau, ya kamata mu nutsu mu fahimta da kyau. Matsalar mu a kanmu yake. Talakawan akwai mugaye, akwai azzalumai, sa'an nan kuma akwai waɗanda suke aikata wasu mugayen abu a ɓoye, wanda kai wasu na shugabannin ma da bayyana kaɗan ne akan nasu. Allah kaɗai muke roƙo ya samu cika da kyau da imani, kuma ya gyara mu, kuma ya zo da ƙasar mu lafiya, kuma Allah subhanahu wataala ya fitar da duk wanda ke cikin wani tashi hankali kuma wani fitina.
Allah subhanahu wataala kuma ya shirya da shugabanninmu, ya riƙe musu hannu su gane daidai, kuma Allah subhanahu wataala ya nuna musu kurakuransu kuma ya sa su gyara. Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da kyau da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.